Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa wani sabon shirin namu wanda mukan duba ga yanayin lokaci dai wannan lokacin ba za mu ɗan jima ba. Kamar yadda kuka sani, wannan shiri yana zuwa muku ranar Litinin ne da ƙarfe 8 yawanci muka fi sakarsa. So jiya mun ɗan samu matsala, akwai wani fim da muka so mu saka muku, ko kuma in ce ma mun riga mun saka shi, wannan fim mai suna Amarya Kwana Ɗaya. Wannan shine, ina ganin yadda za ku gan shi, gashi nan, Amarya Kwana Ɗaya. Wannan shiri ne wanda ya yi kyau sosai kuma yake da ma'ana. Shi sa muka ce to gaskiya ya kamata a ce dai mun saka muku shi jiya. Shi ne yasa ba mu saki wannan shiri ba sai yau ranar Talata za mu saki wannan shiri kenan insha Allah. Kamar dai yadda muka saba duk sati mukan ɗauko shirin Bugun Zuciyar Masoya, musamman kamar wanda muka saka, mukan ɗauko saƙonninku da kuka tuturo mu ɗan kakkaranta, masu ƙorafi inda amsa mu ba su dama mu amsa musu, in ba amsa misali kuma mu ɗan wuce. To kamar yadda muka saba wani lokacin ma insha Allah za mu karanto saƙonninku na Bugun Zuciyar Masoya kashi na 10. Rahmatullahi, kamar yadda muka saba, wannan Bugun Zuciyar Masoya ne episode 10, wato kashi na 10. Za mu karanta sakonninsa, amma fa za mu fara na farko ne. Wannan duk wanda suka shigo ne ɗan awanni da suka wuce, wanda suka fara yi mana comment na farko za mu fara yi daga kansu, saboda yawanci gaskiya suna da ƙoƙari, suna kan jira kawai da mun saka za ka ga mutane suna ta comment, suna ta comment, suna ta comment. Ya kamata a ce mun ba su haƙƙinsu. Kamar yadda kuka sani, za mu karanta wannan sako, amma dai duk wanda bai ji sunan shi ba da Allah ya ɗan yi haƙuri a hankali, wanda ma bai ji zai koma yana ji insha Allah. Sakonnin naku ne kun san kuna turo mana su da yawa sosai da sosai. Akwai saƙonni sosai, dole sai mun je ƙasa sannan mu samu. Muna dai godiya sosai gaskiya yanayin da muke ganin sakonninku. Sannan wannan lokacin gaskiya mun ga yanzu ƙorafin ma yanzu babu shi, ba ma ganin ƙorafi gaskiya yanzu yawanci alhamdulillah ƙorafi ya yi ƙasa sosai da sosai. Cikin kaso 100 sai mu ce kaso 99 ya ƙasa. Eh, abin da za mu ce kenan. Kafin mu fara akwai abin da nake son magana a kai. Yawwa, kamar misali, wallahi abin yana raina amma na manta. To ba da in ci gaba da karanta, ban fara karanta sakonninku, ina tuno insha Allah daga baya sai in dora. Za mu fara da Shusha Aliyu, wacce ta saba turo mana da sako kusan duk sati sai in ce, ko kuma yawanci bidiyon da muke saka take cewa muna godiya sosai gaskiya, ina jin daɗin wannan shirin, Allah taimaka ya ƙara basira. Amma mun gode Shushu. Sai Bashir Mala yake cewa okay thanks, muna jira wallahi, Allah ya sa yayi kyau. To da alama dai wannan dai yana sauri kenan, so kake kawai kaga abin da zai faru. Na san yanzu dai ka riga ka gani tun da 4 days ago, wato kwana 5 kenan da ya wuce, ya ce Allah ƙara basira. To ga wannan shi ma Muhammad Salif, kana ƙoƙari kai ma Malam Muhammad Salif, saboda duk lokacin da muka saki shiri, in dai mun saki shiri ina ganin sakonka sosai da sosai, ya kamata a ce na karanta. Ya ce masha Allah. To wannan dai abokananmu, aikin ku na yin kyau, ina muku fatan alheri, amma ina son marubucin nan ya faɗa irin wannan soyayya Bugun Zuciya, sai mu gani a zahiri ya abin zai kasance, kuma yarinyar ta kasance kanwar darakto. To wannan dai magana da kai gaskiya fa sai a hankali, dan daraktan nan gaskiya in ya ji da alamu dai ba zai rating ɗinka ba, misali in ce ba zai. To bara dai in shirin ƙyale ka, bara an ga wa suka yi reply, mutane sun yi reply fa. Okay, a to wannan ai ga Mansur Magaji ke cewa gaskiya wannan shiri yayi. Laminu dan Makera yake cewa abokina kayi magana sosai, ina ma fatan alkhairi. To ga Halilu Garba shafi hoton wannan zuciya turo. Muhammad waye yake cewa godiya muke. Ga wannan ce gaskiya kam, to kun ba shi amsa kenan, bara in ƙyale shi. To ga wani Yakubu menene Masaudu Junior yake cewa salam, muna tare da ku Cote d'Ivoire, muna alfahari da ku. Wannan ban gane ba. Aliyu ɗinku, to ai kuma ka sa Yakubu Masaudu. To mun gode Malam Yakubu, da alamu ne ka ji daɗin wannan shiri. Sai Wallahi ku yi haƙuri, sunan wani lokacin fa sai a sulo. Wallahi ina ƙoƙarin na ga na gane wannan sunan naku, nan gaba dai na san zan goge insha Allah. Yake cewa masha Allah, muna jira insha Allah. Allah okay, Allah ya ƙara basira. Manir Abdul Karim yake cewa good job, wato aiki ya kyau kenan. Alluru Nijar ya tura dai hoton fulawa. Sai ga wata nan ta ce tana jira, ta ma dai na ta samu wajen mutum guda 20 sun tura mata sako. Gaskiya ba zan iya buɗe ba don na ga 20 ɗin nan na zai mako ai ba zai karanta wannan guda 20 ɗin. Ga wani Mati Ganda yake cewa masha Allah. Ga wani yake cewa salam, gaskiya yayi masha Allah, muna jiran lokaci, da alamu akwai cakwakiya. To na san dai in ma akwai yanzu ka ganta. Sai wanne ne Pete Motiba ne yake cewa I have set the reminder on, I must wait for this amazing wonderful love drama series ever. Keep going Rahus, we really appreciate. Okay, to wannan dai da alamu dai kai ma baka jin Hausa. To baka jin Hausa kuma na ga alamu gaskiya kana jin daɗin wannan shirin, kana bibiyar sa. Ga wani Najib Jamila yake cewa masha Allah, da fatan an yi wa to da fatan ko an riƙe menene hannayen da suke riƙe zuciyoyinsu da menene wannan dai gaskiya ban gane ba, da shi kwalliya ne. Ya haƙuri Malama Jamila. Abubakar Bello ke cewa muna jiran shi. Ga wani Fatima Ali yake cewa Allah ya kawo ku lafiya, har na ƙosa zuciya ta fara bugawa. To ni ma fa tana nan tana buga Malama Fatima. Ga Mamman Sabiu Mamman Sira yake cewa muna jira. To ga wata Fauziya, to Fauziya ce ko to dai ya haƙuri gaskiya rubutun ne sai a hankali wani lokacin. Na ga ita har rawa take yi ma da alamu abin ya mata daɗi. Nura wane ne yake cewa assalamu alaikum. To ga wane ne dai something Algeria, ya haƙuri da Allah, wallahi rubutun ne sai a hankali. Ga wani nan na ga har selfie yake yi yana cewa wasalam, to yayi kyau ai. Ga Idris Muhammad yake cewa to masha Allah. Rabiu yake cewa muna menene bana gaisuwa daga Libya. Kuna miko gaisuwa daga Libya dai kake son ka ce, to mun gode, mu ma muna mika muku gaisuwa da fatan kuna lafiya. Fadan na ce muku wannan lokacin ba za mu dan samu karanta sakonnin ku ba da dan yawa, da fatan dai wanda suka ji sun ji daɗi, kuma insha Allah ni ma zan yi fata a ce duk wani wanda ke bibiyar wannan shiri yana jin sakonsa wanda yake karanta, wanda yake rubutu. Sannan ina son sanar da ku cewar wannan abu da kuke gani, duk lokacin da kuka turo sako, duk lokacin da kuka turo sako muna gani, duk lokacin da ku turo duk wani sako in dai ka turo shi muna gani. Ko guda nawa ka turo, in dai ka turo muna gani. Dan bana tunanin muna yin minti 30 ba mu duba mutanen da suka turo mana sako ba. In na gyara ne mai ƙoƙarin rubutu mai kamar wato wanda a turanci ake cewa jotin, za mu rubuta cewa wane ya complain akan kaza za mu gyara, wane ya complain akan kaza, misali wane ya korafi akan kaza za mu gyara, wane ya korafi akan kaza za mu gyara. Kar ku tunanin mun bakku ne kawai kuna kallon shirin mu, ba haka ba ne ba. Duk abin da kuke kallo akan wannan tasha ta Rahus Film Production Limited, duk abin da kuka yi korafi akai sai mun duba shi mun gani. Da kun ce kaza mukan duba. Mai fi wasu na san a cikin ku suna ganin cewa muna turo musu sako bayan sun mana magana cewa kaza bai yi ba, ko yaushe kaza ko kaza ya kamata a yi kaza, muna ba su amsa. Kuma insha Allah muna ƙoƙarin mu ga yadda za mu mai da wannan tasha kamar yadda kuke bukatan ta ya zama kuna jin nishaɗin ta sosai. Muna ƙara ƙoƙari wajen gyare-gyare insha Allah sosai da sosai. Shi kansa a cikin wannan shiri da kuke gani na Bugun Zuciyar Masoya, in Allah ya yarda. Yanzu dai zan ce bisalam, sai wani satin Allah ya kai mu.